Idan wannan shine farkon shigowarka wannan tasha, kar ka manta ka danna mana subscribe, sannan ka danna like domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Assalamu alaikum, ga kanun labarin. Sojojin Najeriya sun kashe ɗan bindigan Biyafara. Jarabawar kammala sakandare ta bana ta fito. Ƙasashen Burtaniya da Faransa na ci gaba da cacar baka kan kamun kifi a tekunan juna. Ga labaran dalla-dalla. Dakarun sojan Najeriya sun kashe ɗaya daga cikin mayaka masu fafutukar kafa ƙasar Biafra na Biafra National Guard a jihar Abia da ke kudancin ƙasar, a cewar rundunar. Wata sanarwa da rundunar ta fitar ranar Alhamis ta ce mutumin dakarun rundunar musamman ta Golden Dawn ne suka yi nasarar kashe shi lokacin da suka kai wa dakarun hari ranar Alhamis a ƙaramar hukumar Ohafia da ke jihar. Maharan da aka kawo su akan ababen hawa masu yawa ɗauke da makamai sun buɗe wa dakarun wuta, amma an mayar musu da wutar, in ji sanarwar. A fafatawar, sojoji sun kashe ɗan bindiga ɗaya yayin da sauran suka bar ababen hawansu suka gudu. Sanarwar ta ƙara da cewa sojojin sun ƙwace bindigar harba-ruga da kuma ababen hawa uku, sannan kuma suka kama ɗaya daga cikinsu. Hukumar da ke shirya jarabawar kammala sakandare ta Najeriya, wato NECO, ta saki sakamakon jarabawar ta bana shekarar 2021. Rajistara na hukumar, Farfesa Ɗantani Ibrahim Wushishi ne ya sanar da hakan a hedkwatar hukumar da ke Minna a jihar Neja. Farfesa Wushishi ya ce mutum 1,226,796 ne suka zana jarabawar daga cikin 1,233,631 da suka yi rajista. Inda ya ce ɗalibai maza suke da kaso 53.28, sai kuma ɗalibai mata suke da kaso 46.71 a adadin waɗanda suka zana jarabawan. Farfesa Wushishi ya bayyana cewa ɗalibai 878,925 ne suka ci darussa biyar da suka haɗa da Ingilishi da lissafi, yawan da ya ragu idan aka kwatanta da na bara. Sannan ya ce hukumar ta samu laifukan satar amsa har ƙwara 20,000 da guda uku, amma ya ragu idan aka kwatanta da na bara. Ya ƙara da cewa akwai wata makaranta ɗaya a Bauchi, ɗaya a Kaduna, ɗaya a Bayelsa, sai kuma biyu a Katsina da ba za su ƙara rubuta jarabawa ba nan da shekara 2 saboda gagarumar satar amsa jarabawa. Ƙasashen Burtaniya da Faransa na ci gaba da cacar baka kan kamun kifi a tekunan juna. Faransa ta yi barazanar dakatar da jiragen ruwan Burtaniya da ke yada zango a tashoshinta matsawar ba a warware batun mallakar sabon lasisi ba. Kuma sabon rikicin ya taso ne tun bayan ficewar Burtaniya daga Tarayyar Turai. A martanin da ta mayar wa gwamnatin Boris Johnson, ta yi barazanar tsaurara bincike kan ƙasashen EU da ke kamun kifi a nata yankunan. Kazalika ta kira jakadan Faransa don tattaunawa a yau Juma'a. Bugu da ƙari, Firaminista Boris Johnson zai gana da Shugaba Emmanuel Macron kan batun a taron ƙasashe mafiya ƙarfin tattalin arziki na G20 da za a yi a birnin Rome. Sai dai duk da rikicin da ke faruwa tsakanin ƙasashen biyu, Mr. Johnson ya bayyana Faransa a matsayin babbar ƙawa ta kud da kud. Yanzu haka Faransa na riƙe da wani jirgi kamun kifi mallakar Cornelis Gert Jan da ke yankin Scotland saboda rashin cikakkun izinin kamun kifi a ƙasashen EU. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kullu nafsin za'iqatul maut. Allah ya yi wa fitaccen marubuci kuma ɗan wasan Hausa Alhaji Umaru Ɗanjuma, wanda aka fi sani da Kasagi, rasuwa. Ya rasu ne a birnin Katsina da ke arewacin Najeriya ranar Juma'a. Marigayin ya yi fice a fannin rubutun Hausa da wasan kwaikwayo. Kusan a iya cewa su ne na farko-farko a 'yan wasan Hausa.
Haka kuma shi ya rubuta sanannen littafin nan na Hausa, wato Kulɓa Na Ɓarna. An haife shi ne a birnin Katsina a shekarar 1950. Ya yi karatu a Najeriya da Ingila, inda ya ƙware a fannin fina-finai. Ya bar mata biyu da 'ya'ya 13. Allah ya ji ƙansa ya masa rahama. Amin. Ka kyautata ƙarshenmu.
Labaran duniya na zuwa muku ne daga Gimbiya Arewa 24. Idan wannan shine farkon shigowarka wannan tasha, kar ka manta ka danna mana subscribe, sannan ka danna like domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Mun gode.